Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Samiha 'yar mace. Littafin ƙwararre marubuciyar nan kuma jajirtacciya mai suna Karimatu Abdulhamid, wacce aka fi sani da Momi Minal. Kamar da yadda kuka sani ne, suna na Aisha wacce aka fi sani da Maman Mufida. Samiha 'yar mace, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗit! Mai motan ya ja dogon hon, amma a banza, domin kwata-kwata yarinyar hankalinta baya jikinta. Puh! Ya kwashe ta ya watsar akan titi. A matuƙar firgice na cikin motan ya fito, gashi gun ba kowa domin gun jeji ne. A ruɗe ya ɗauki yarinyar ya saka ta a mota, ya cikin garin Damaturu da ita. Kai tsaye Teaching Hospital da ke cikin garin Damaturu ya rufa da ita. Ba ɓata lokaci likitocin suka karɓe ta, ga dukkan alamu ya san likitocin. Kai tsaye emergency room aka nufa da ita. Bayan wani lokaci aka fito da ita kan gadon marasa lafiya. Resting room aka kai ta domin ta samu ta huta. Shi kuwa gayen da ya kawo ta sai kaiwa da komowa yake yi. Bude ɗakin aka yi, da sauri gayen ya jiyo sai ga doctor na fita daga cikin ɗakin. Don haka cikin sauri gayen ya tare shi ya ce, "Dakta, ya jikin nata?" Da sauƙi abokina, kakka damu, ɗan raunuka ne kawai ta ji, amma mun yi mata aiki ta samu bacci. Yanzu za mu je ofis rubuta maka magungunan da muke buƙata. Cikin sauri ya bayan doctor ɗin zuwa ofis ɗinsa. Magunguna daktan ya rubuta masa. Da sauri ya karɓi list ɗin magungunan. Famasi ya nufa ya siyo ya kawo daktan. Sannan ya ce zai je gida ya dawo kafin ta farka. Ba damuwa, shine abin da daktan ya ce da shi. Ko da ya fito a asibitin, kai tsaye gidan mom ɗinsa ya nufa, wanda yake Gaidan Kutas. Ya nufa cikin sauri ya yi fakin motarsa a parking space na gidan. Da azama ya yi sallama ya shiga falo ɗin mom. Mom da ke hakimci akan kujera tana kallon Star Kids, ta amsa masa sallamarsa. Karasa shigowa ya zauna akan tusita. Ran nan a haɗe ba fara'a ko kaɗan. Sai ma dafe kai da ya yi. Mom ta ce, "Oh ni Halima, yanzu dan Allah Nasir, yaushe ne zaka daina kunci? Kai kenan kullum cikin kunci da ɗacin rai? Tunda mahaifinka ya mutu ka saka kanka kunci. Please Nasir, ka sani fa kai ɗaya gare ni. Ina son riƙa kallon walwalanka. Ka ji jarumi na? Ni fa na lura, kamar auren nan ne da ni baka so." Buɗe baki yayi ya ce, "A'a mom, ba wannan matsalan bace da kika sani." To Nasir, wace matsala ce? Ni fa na kasa gane ma. Fi sabilillahi a ce mutum bai da fara'a, kai kenan kullum fiska a turbine kamar wanda aka yi kowa saƙon mutuwa? Fiska koyaushe babu walwala? Gaskiya matar da za ta zauna da kai sai mai haƙuri. Shi yasa saboda shegen bakin halinka ka kasa yin aure. Yau shekarunka 36 kenan, dubi duk ka zama tuzuru. Amma mom, ki bari na faɗa miki matsala ta mana. Kawai sai ki hau faɗa baki ji me ke damuna ba? To ubana, rufe da duka mana. Har wata matsala ke gare ka bayan kunci da ka saka wa kanka? Ka yi aure, ka ƙi ka yi aure. Ta ya za ka rabu da matsala? Ƙila ma matan tsoron ka suke ji, shi yasa ka ƙi auruwa. To kar ka ga ina son ka. Tuni zan yi watsi da wannan son in ci maka mutunci. To ni dai mun ki yi haƙuri. Ni da mama ta ke rububi na, ni kawai ban ga wacce ta mun ba ne ba. Kuma famun matsala ta shine, na fita daga Potiskum zan zo gurinki. Na kusa shigowa garin kenan na bugi wata yarinya da mota. Amma baki bari kin ji ba, kin hau faɗa. Subhanallahi, wata yarinya ka buge da mota? Yanzu yarinyar tana ina? Oh ni Halima. Mum, yarinyar tana asibiti fa. Da sauri mum ta shiga ta ɗauko mayafin da ta ce, mu je asibitin. Haka suka shiga motar Nasir sai asibiti. Waye Nasir? Nasir ɗa ne a gun Alhaji Rufa'i. Alhaji Rufa'i babban ɗan kasuwa ne a cikin garin Potiskum, Yobe State, a wata unguwa mai suna Misau Road. Alhaji Rufa'i na da mata biyu, Hajiya Habiba da Hajiya Halima. Hajiya Habiba wacce suke kira da Adda, ita ce uwar gida wanda ‘ya'yanta biyar ne dukkansu mata. Hadiza da Lubna da Asma'u da Hafsa da Zainab. Akan Zainab haihuwarta ta tsaya. A lokacin Hajiya Habiba tana goye da Hafsa, Alhaji Rufa'i ya auro Halima, wanda bayan shekara 2 da aurensu ta haifo ɗanta namiji mai suna Nasir. A lokacin ita ma Habiba ta sake haihuwar mace Zainab, wanda Nasir ya ba wa Zainab sati guda. Haka Alhaji Rufa'i ya ɗauki son duniya ya ɗaura wa ɗansa Nasir. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. Hajiya Habiba da yaranta sam ba sa son Nasir. Don a ganin su idan Alhaji ya mutu, Nasir shine zai gaje komai. Haka dai Nasir ya karatunsa tun daga firamare har digiri a garin na Potiskum. Daga bisani ya samu aiki a Abuja, inda yake aiki a wani babban kamfani. Ɗansa Nasir san dukiyar mahaifinsa ba ta gabansa, kawai burinsa bai wuce shi ma ya nemi guminsa ba. Dan ya san ƙiyayyar da abokiyar zamar mahaifiyarsa take masa ita da yaranta mata. A yanzu su Asma'u duk sun yi aure har da Zainab. Amma kullum suna hanyar zuwa gidansu.
Su zo su haɗu da mahaifiyarsu sai ta zagin Nasir da mom ɗinsa. Saboda wannan dalili, sam Nasir ya daina sakin fiska a gidansu. Ya zama mai kunci, tuni ya zama tamkar shine babba a gidan, domin kuwa sai suka koma shakkansa da tsoronsa. Amma hakan bai hana su ƙananun maganganu da gulmace-gulmacensu da su da ummansu don kullum suna gidan. Shi ko mahaifin Nasir Alhaji Rufa'i burinsa bai wuce ga ɗansa Nasir ya yi aure ba. Kullum burinsa bai wuce ga 'ya'yan Nasiru ba. Amma shi Nasir sam ya ki aure ko maganar mace baya yi kamar mai tsoron mata. Har aka fara tunanin ko baya da lafiya ne. Nan 'yan uwansa mata suka samu abun yi. Suka dinga faɗan maganganu iri-iri su da mahaifiyarsu. Nasir dai bai samu yayi aure ba har mahaifinsa ya rasu. Ga kuma kuɗin yana samu, amma har yau aure babu labari, domin lokaci bai yi ba. Bayan rasuwan Alhaji Rufa'i da shekara ɗaya, Hajiya Halima ta ji gidan ya ishe ta. Saboda habaici da ake yaɗa mata akan ɗanta ya ƙi aure, har cewa suka yi wa ma ya sani ko iskanci yake Abuja a wurin aikin nasa. Wannan dalilin yasa Hajiya Halima da ta samu bazawari, wani abokin Alhaji Rufa'i yana aiki a Damaturu, amma matansa biyu suna Potiskum. Yana cewa yana son Halima bata ja aji ba, domin ta gaji da zaman gidan. Don ko gado Hajiya Habiba ta hana a raba. Tuni Hajiya Halima ta amince ta aure Alhaji Ali, abokin mijinta. Aiko ya ce ita ma a Damaturu za ta zauna. Shi kuwa Nasir bai so auren da mahaifiyarsa ta yi ba, amma babu yanda ya iya. Haka in ya zo weekend daga garin Abuja, zai yi kwana ɗaya a Potiskum ya je Damaturu wurin mahaifiyarsa ya kwana ɗaya, amma bai yadda ya kwana a gidanta, sai dai ya je ya kama hotel. Shi ne yanzu ma a hanyarsa ta ziyarar mahaifiyarsa, ya buge wata yarinya da mota. Wannan shi ne asalin labarin Nasir da mom ɗinsa. A matuƙar ruɗe sun suka ƙarasa asibitin. Ko da suka isa a lokacin yarinyar ta farfaɗo. Ƙarasawa mom ta yi kusa da gadon yarinyar. Shi kuwa Nasir ofis ɗin daktan ya nufa. Mom na isa ta ce, "Sannu ‘yata, ya jikin naki?" "Da sauƙi." Ta amsa da ƙir. "Yauwa dauta, Allah ya baki lafiya." "Amin." Ta amsa. Likita ne ya shigo suka gaisa da mom. Sannan likitan ya ce, "Ina ga za ku iya tafiya gida domin jikin nata alhamdulillahi." Mom ta ce, "Shikenan likita, mun gode." Kafin su mom su fito, tuni Nasir ya shiga mota. Suna shiga ya ja suka tafi. Ko da suka isa gida, mom ta sa yarinyar ta yi wanka ta ci abinci. Mom sai bin yarinyar take yi da kallo. Dan tsarinta da nutsuwanta ya burge ta. Sai take jin wani abu a ranta. Bayan yarinyar ta gama komai nata, mom ta zauna a kusa da ita, sannan ta ce, "Dauta, baki faɗa min sunanki ba da kuma unguwarku don in sa Nasir ya kai ki gida." Kuka yarinyar ta saka, momi bata ce komai ba, har sai ta yi mai isanta sannan mom ta ce, "To kukan na miye, daga tambayanki sunanki da kuma gidanku shikenan sai kuka?" Da ƙyar yarinyar ta buɗi baki ta ce, "Suna na Samiha, amma gidanmu ba sai kun kai ni ba, na gode, ni ma zan iya tafiya da kaina." Mom ta ce, "Haba Samiha, ai dole a kai ki gidanku a bawa iyayenki haƙuri." "To mom, tunda ta ƙi ba sai ki batta ba ta tafi da kanta?" Nasir ya ce yayin da yake shigowa cikin falon. Samiha kuwa daga kanta ta yi don ta ga wake magana. Sai ta ga wani kyakkyawan namiji kamar magidanci mai ɗan yawan shekaru. Ji ta yi ƙirjinta ya buga bum bum. Kuma sai matashin ya mata kurjini, ga fiska babu walwala. Tuni ta yadda kanta ƙasa. Mom ta ce, "Shikenan Samiha, tunda kin ki faɗa mana inda gidanku yake, yanzu zan barki ki tafi ke ɗayan shikenan." Kuka Samiha ta saka sannan ta ce, "Dan Allah mom, ni bana so in koma gida yanzu. Kawai dai dan Allah ki bani wani aiki in dinga miki. Ni ba ma sai kin biya ni ba, kawai ki rinka bani abinci da gurin kwana." Wani mugun kallo Nasir ya jefi Samiha da shi. Ai tuni ta haɗe sauran magananta. Mom ta ce, "A'a Samiha, ai ɗa na kowa ne. Gaskiya idan ‘yata ce na neme ta na rasa, hankalina ba zai kwanta ba. Saboda haka ki haƙuri ki koma gida, kila hankalin iyayenki zai kwanta, domin yanzu tabbas suna cikin tashin hankali." Samiha ta ce, "Shikenan mom, na gode." Tashi mom ta yi ta shiga cikin room ɗinta. Ta fito ta ba wa Samiha kuɗi da wasu kaya a jaka mai kyau. Karɓa Samiha ta yi ta yi godiya. Ta juya ta tafi tana waiwayen Nasir. Shi kuwa ya yi kicin kicin, fiskar nan babu walwala ko kaɗan. Dan Nasir Rufa'i baya son reni a duk inda ya shiga, don kowa ya san shi da hakan. Samiha kuwa ko ta fita, bakin gate ɗin gidan mom ta je ta zauna ta yi tagumi tana kuka. Ko da Nasir ya fito zai tafi masaukinsa, ya ganta amma yi kaman bai ganta ba. A ƙarshe ya dalle ta da fitilar motansa. Sai ya ga yarinya ce kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Amma haka yi tafiyansa bai tsaya a gunta ba. Nasir na tafiya hadari ya haɗu aka fara tsawa da walƙiya. Ga Samiha tana tsoron tsawa sosai, don haka sai ta sa kuka. Tana ƙanƙame jikinta, a zuciyarta kuwa tana cewa, "Wayyo Allah na, ina zan saka rayuwata in ji daɗi ni Samiha, ya Allah ka kawo min mafita." Tuni ruwa ya tsoge kamar da bakin ƙwarya, don haka Samiha ta lallaɓa ta koma cikin gidan mum. Can wajen boys quarters ɗin gidan ta je ta kwanta akan barandan gurin. Jikinta yana mazari alaman tana jin sanyi. A ɓangaren Nasir kuwa, kwance yake akan makekin gadon hotel, amma tunanin fiskan yarinyar da ya saka da fitilan motarsa yake yi.
Wato Samiha. Zuciyarsa ta ce, to me hana yarinyar nan tafiya gidansu? Gashi kuma ta ki faɗa wa mom ina gidansu yake. Ko dai bata da gaskiya ne? Sai wata zuciyar ta ce masa, ko dai yarinyar bata da kowa ne. Amma me ya faru da ita a bakin titi har ya buge ta da mota? Haka Nasir ya ta tunanin fiskar yarinyar, da alamu yarinya ce kuruciya na damunta. A sashi ɗaya na zuciyar shi kuma sai fara tunanin ko dai su taimaka mata ne. Har su lallaɓa ta su daga inda ta fito. Don haka Nasir ya niyyar tashi a wannan dare ya je ya taimaka mata, kar wani abin cutarwa ya same ta. Zai fita kenan ruwa ya ƙara tsugewa. Wata zuciyar ta ce masa, a'a Nasir, mata ba abin yadda ba ne. Wasu matan shaidanu ne, kawai ka bar yarinyar nan da alamun bata da gaskiya. Tunda take da sanar muku ina ne gidansu yake. Balle kai, gashi kai kuma baka son shiga hulɗar mata domin su matsala ne. Saboda haka don me zaka sa kanka a matsala? Da wannan tunanin Nasir ya koma ya kwanta. Sai dai ranan kwana yi bai bacci ba, saboda tunanin ko a wani hali wannan karamin yarinyar take ciki. Ƙarshe tashi yayye ta jira lafilfili har asuba. Yana idar da sallan asuba ya kasa jurewa. Don haka ya ɗauki motar sai tafi layin gidan mu. Yayi ta dubawa ko zai ganta, amma bai ga kowace yarinya ba. Haka yayi ta zagaye garin Damaturu yana neman yarinyar, amma shiru babu alamunta. Gashi yake son komawa Abuja, amma tabbas sai dai fasa tafiyar a yau. Dan gaskiya in dai 'yar mutane ta faɗa wani hali to ba zai yafe wa kansa ba. Haka ya ta bulayi har azahar. Ƙarshe ya haƙura ya koma gidan mom. A matuƙar gajiye ya shiga cikin falon mom ɗin. Wash, ya ce da zama akan kushin. Mom ta ce, Sannu Nasir, daga ina kake? Tun ɗazu nake jiran ka na ji shiru, da fatan dai lafiya. Lafiya lau mom, ni dai a bani ruwa na sha. Samiha, Samiha, mom ta ce. Da mamakin Nasir sai ga yarinyar da ya dawo daga bulayin neman ta ta fito. Durƙusawa a gaban mom ta yi. Nasir ya ce, amma mom, ya aka yarinyar ta dawo? Ya faɗa yana nuna Samiha da tsananin mamaki a fiskarsa. Mom ta ce, da asuba ne baba mai gadi ya zo yake faɗa min cewa ga can wata yarinya a kwance a Wiskwata. Shi ne kuwa da naje na ga ashe Samiha ce. Mom ta ci gaba da cewa, je ki kawo mishi ruwa a kicin. Tashi Samiha ta yi ta nufi kicin ɗin. Nasir ya ce, amma mom yanzu ta gaya miki ko ita wace ce? Ina son mu taimake ta ne. Dan yanzu ma daga neman ta nake. Nan ya faɗa wa mom komai tun daga fitowarsa da ya yi jiya ya ganta a bakin gate a zaune. Mom ta ce, ni ban sake takura mata ba Nasir, kawai dai na bari idan ka dawo ma tattauna. Sallama Samiha ta yi ta ƙaraso hannunta ɗauke da butulwata da kwaf a hannunta. Durƙusawa ta yi ta ajiye a gaban Nasir. Za ta tashi ta bar gurin Nasir ya ce, dawo ki zauna. Ba shiri ta dawo ta zauna. Ba ta rai Nasir ya yi babu alamun fara a fuskansa. Ya dubi Samiha ya ce, ke, ki faɗa mana ke wace ce kuma ina danginki suke. Sannan ina garinku yake. A taƙaice ina son mu san komai naki domin taimaka miki muke son yi. Amma hakan ba zai yiwu ba sai mun san daga ina kike. Saboda haka muna sauraron ki. Idan kuma kinki tabbas za ki bar gidan nan yanzu. Kuma a hannun hukuma zan miƙa ki domin ba mu sani ba ko ke ɗin macuciya ce. Cikin kuka Samiha ta ce, don Allah ku taimake ni kawai ba sai kun ji labari na ba. Domin idan kun san ni ɗin wace ce guduna za ku yi. Don Allah Hajiya ku taimaka min, ni ɗin mareniya ce. Ba komai a cikin tarihi na sai tarin baƙin ciki. Don Allah ku taimaka min na zauna da ku. Wallahi ni ba macuciya ba ce. Mom ta ce, ya zama dole idan kina son zama da mu ki faɗa mana tsakaninki da Allah daga ina kike. Idan kuma kinki zan barki da Nasir. Kin dai gan shi san mata ba sa gaban shi balle ji tausayinki. Juyawa Samiha ta yi ta dubi Nasir. Wani mugun kallo ya mata ba shiri ta yi ƙasa da kanta. Sannan cikin kuka ta ce, tun da kun matsa zan sanar muku ko ni wace ce. Amma dan Allah ku yi min alƙawari idan kun ji labarina ba za ku guje ni ba. Dan Allah. Mom ta ce, babu damuwa mun yi miki. Da farko dai ni suna na Samiha, wacce na fito daga garin Gashuwa. Mu asalin mu 'yan Gashuwa ne, don mahaifiyata ma 'yar garin ce, haka ma mahaifina Adamu, shi ma ɗan garin ne. Amma shi mahaifina almajiranci aka kawo shi garin Gashuwa tun yana da shekaru 7. Kuma mahaifina Bafulatani ne, don dukkanmu kama da shi muke yi. Kowa ya gan mu ya ga Fulanin asali. Tun da dangin mahaifina suka kawo shi almajiranta ba su sake waiwayarsa ba, har ya girma ya kai manzalin aure bai san kowa nashi ba, sai malaminsa kawai. Kuma hatta malamin nasa ma bai san garin su mahaifina ba har ya rasu. Don haka mahaifina ya tashi bashi da kowa nasa na jini sai abokan arziki. Inda mahaifina yake kasuwancin sai da kifin miya wato banda, haka za su loda da yawa su kai wa ƙasan Inyamurai. Suna saidawa, wannan shine kasuwancin mahaifina. Har ya haɗu da uwata a cikin garin Gashuwa, inda suke soyayya sosai suna son junansu. Har maganar aure ta shiga, amma dangin ummata suka ƙi yarda. Don a ce wasu ba za su ba wa Ado auren ƴarsu Maryam ba, domin ba shi da asali. Amma me, fir mahaifiyata ta ƙi yarda domin suna masifan son junansu.
Bayan da iyayenta suka iya, don haka suka aura mata Ado. Haka mahaifiyata da mahaifina suke zaune cikin rufin asiri da kwanciyar hankali ba mai jin kansu. Har mahaifiyata ta samu ciki, bayan shekara 1 da aurensu ta haife ni, na ci suna Samiha. Bayan ni sai aka kuma haihuwar namiji Kamal, sannan autarmu Ikram. Mu uku muka taso a gurin iyayenmu, ni Samiha, sai Kamal, sai kuma Ikram. Ni da ‘'yan uwana mun taso kanmu a haɗe abin sha'awa. Duk da kasancewa a gidan haya muke, domin mahaifina bai da ƙarfi sosai, bai mallaki gidana shi ba. Mu takwas ne a gidan da muke haya, ɓangaren ɗakinmu mutum huɗu, shi ma ɗayan ɓangaren mutum huɗu. Sai ya zamana sauran matan gidan suna jin haushin ummata, domin kuwa ta fi su komai na rayuwa, kama daga ilimi, kyau, rufin asiri, kunya da kuma kara. Wannan dalilin yasa suke bakin ciki da ummanmu. Bayan idan abbanmu ya dawo daga ƙasan kudu, yayo mana tsaraba, nan fa zaka ji habaici habaici na tashi saboda bakin ciki. Har cewa suke yi saboda kwaɗayi ummanmu ta aure abbanmu, saboda wai abbanmu bai da asali. Ita dai ummanmu ba ta tanka musu, sai ta yi banza da su tamkar ba ta jin su. Hakan da take musu yana ƙona musu rai, don sun fi so ta biye musu in ya so su yi faɗa. Ita ko ummanmu sam ba ta son fitina. A kusa da ɗakinmu akwai ɗakin wata maman Ummi, wanda ‘yarta Ummi shekarunmu zai zo ɗaya da ita. Maman Ummi ta fi kowa gulma da munafurci a gidan, domin kuwa ita take kwashe duk wani sirrin ummanmu tana kai wa sauran matan gidan. Kishi sosai maman Ummi take da ummanmu. Tun ba ni da wayo na gane hakan, domin kuwa duk abin da ta gani a jikin ummanmu, sai ta ce wa mijinta ita ma ya siyo mata, gashi shi kuma bayi da ƙarfi sosai. Haka za ta yi ta jidali tana yi wa ummanmu habaici. Wai ko mai abbanmu zai siya mata a banza tunda kowa ya sani ba shi da asali. Wannan gorin yana yi wa ummanmu ciwo. Haka za ta shige ɗaki ta yi ta kuka. A lokacin tun bani da wayo haka zan tararrashinta ina ce mata mu bar gidan mu canja wani gida. Amma sai ta ce mini, a'a Samiha, idan kin ga mun bar gidan nan, sai dai idan abban ku ya gina nashi, kin ga sai mu koma gidanmu. Domin yawon gidan haya babu daɗi. Ni ko sai na ce mata, shikenan ummanmu, Allah ya ba wa abbanmu ikon gina gidanmu mai kyau, mu bar wannan gidan gulmar. Haka muka taso mu yara mata da mazan gidan muna da yawa. Don kowace mace tana da yara huɗu, wata uku, wata biyar. Aƙalla mu yaran mun kai mu 20 a cikin gidan. Mu dai a ɗakinmu mu uku ne, kuma mu muna zuwa makarantar boko da Islamiyya. Amma su sauran yaran gidan sun ba sa zuwa makaranta, gwanda makarantar boko suna ɗan zuwa, amma Islamiyya kam sun ba sa zuwa. Sai sun ga dama suke zuwa, daga baya ma suka watsar da ilimin addini. Da ke ba damun su yayi ba su da iyayensu, sai suke rayuwa tamkar tumaki. Maman Ummi kam kishi sosai take yi da ummanmu. In ta ga sabon zani a jikin ummanmu, to ita ma fa ko da tsiya sai ta ɗinka irinsa, ko da kuwa da cin bashi ne. Hatta yatta Ummi kishi take yi da ni. Idan abbanmu ya min sabon ɗinki, to ita ma fa ba zaman lafiya sai iyayenta sun mata. Sai dai ko sun mata a banza kwana biyu ya lalace. Domin sam ba su da tattali, almubazzaranci ya musu yawa. Haka dai muka ci gaba da rayuwa a gidan. Sam zaman gidan bai mana daɗi. Gashi ummanmu ta ki bari abbanmu ya bar gidan. A cewarta sai ya gina nashi sannan mu fita. Haka muka taso cikin anguwar ta Sabon Gari. Kowa yana sha'awata. In ana maganar hankali da nitsuwa zaka ji an ce Samiha. Domin sanni ba da rawan kai. Kowace uwa a unguwar burinta ‘yarta ta zama tamkar Samiha. Domin mahaifiyata tana kula da tarbiyyata sosai, shi yasa na kasance a bar sha'awa ga kowa. Domin ni din na kasance ruwa biyu ce, don mahaifiyata Shuwa Arab ce, mahaifina kuwa da ka gansa ka ga Bafulatani. Shi yasa na taso kyakkyawa tamkar ni na yi kaina. Fara ce ni amma ba irin fari oba ba, sannan gani da kyawun fiska, ga gashi na har kunkumi na. Domin ko kitso ban yi sai dai in nannaɗe shi ina cusa cikin ɗan kwali na. Ga ni rarriyar mace don mutane sun ce kiran Coca-Cola ne da ni. Shi yasa surata take jan mutane ba ma iya maza ba, har matan yabon surata suke yi. Ga ni da fara'a ga dimple ɗina a gefe ɗaya, kuma idan na yi murmushi yake ƙara min kyau. Haka muka ci gaba da rayuwarmu cikin rufin asiri. Gulmar matan gidanmu kuwa tuni mu ta yi watsi da su ta maida su mahaukata. Duk da idan abbanmu ya dawo daga tafiya haka za ta bi su da tsaraba kowane ɗaki, amma hakan bai hana su zaginta. Ita ko ummanmu hakan ma bai damunta. Burinta bai wuce abbanmu ya gini mu bar gidan ba. To abbanmu dai ya sai fili akan za a fara gini amma ba a fara ginin ba tukunna. Wannan filin ya sa ummanmu ta kwantar da hankalinta kaɗan, domin kuwa tana ganin mun kusan barin gidan. Wani abun bakin ciki da ba za mu manta da shi ba. Yau mun tashi da shirye-shirye domin ko yau abbanmu zai dawo daga ƙasar kudu bayan sati 2 daga tafiyarsa. Ummanmu ta yi kitso ta yi lalle, ni ma da Ikiram aka yi mana, Kamal kuwa aka kai shi aka yi masa aski. Sai murna muke yau abbanmu zai dawo. Da yake abbanmu ya fi son tuwon semo miyan kuka. Haka ummanmu ta zauna ta shirya masa, miya ta sha namomi, sai kamshi daddawa yake tashi, tuni kamshi ya buɗe gidan. Ai ko matan gidanmu magulmata duk suka fifito. Kowace ta ajiye kujera ta fara jefa wa umman habaici. Maman Ummi ta ce, Larai, wai duk wannan iyayin da ake yi wa marar asali ake yi wa, har da su kitso da lalle."
Larai kuwa ta kada baki ta ce, "Ke dai bari maman Ummi, ba dai akan namiji ba ne ba, namijin ma marar asali ake wa rawan kafa, in dai maza ne, ai ba amana ne gare su ba. Kina nan kina wahala a kansa, wai ke mai biyayya, shi kuwa kila in ya fita nema kasan Inyamurai, ƴaƴan cikinsa yake bi. Ballantana marar asali wanda shi ma ta wannan hanyar ya zo, ai dole ya gada." Kawai ni dai gani na yi ummanmu tana hawaye. Ni dai a lokacin shekaruna ba su wuce 14 ba, don haka ban san inda maganganunsu suka dosa ba. Amma tabbas na san da ummanmu suke yi, don kuwa sun saba yi mata haka. Haƙuri na shiga ba wa ummanmu, domin ba mu iya faɗa ba, ba ta sabar mana da hakan ba. Su kuwa tuni suka tafa suka saka shewa. Ina ba wa ummanmu haƙuri, wani yaro ya shigo ya yi sallama ya ce, "Wai ana sallama da iyalan Malam Adamu a ƙofan gida." A razanai na ga ummanmu ta miƙe ta ce, "Su waye ne?" Yaron ya ce, "Wasu maza ne guda biyu." Hijabi ummanmu ta ɗauka ta saka ta ce, "Ka ce su shigo sauro." Sauran gidanmu ummanmu ta nufa. Kawai sai jin ihunta ne tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da gudu na ƙarasa sauran gidanmu, a lokacin ummanmu har ta zube a ƙasa a some. Kan ummanmu na nufa, ina, "Ummanmu ki tashi, me ya faru? Dan Allah ki tashi ummanmu." Amma ko gezau bata yi ba. Dago kaina na yi na dubi wa'innan mazan biyun na ce, "Me kuka yi wa ummata? Ku faɗa min mai kuka mata." A cikin su ɗayan ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri, Allah yau mahaifinki rasuwa a sanadin accident. Domin har sun kusan shigowa gari motarsu ta faɗi." Haba, tuni ni ma na durƙushe a wurin ina kuka. Kuka da matan gidan suka ji ne sa suka yo wurin. Kafin ka ce me, tuni rasuwan abbanmu ta baza ko ina. Haka ƴan uwan ummata da abokan abbanmu suka je suka taho da gawan abbanmu, wanda naman jikinsa aka tattaro aka kawo. Duk mai imani sai da yayi kuka. Haka aka sallace sa aka kai sa gidansa na gaskiya. Allah ya ji kan musulmi, amin. Wannan ranan mun ga tashin hankali, hatta mutanen gidanmu sai da jikinsu yayi sanyi. Ummanmu kuwa har yanzu bata dawo hayyacinta ba. To masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya ji kan Abba, ya gafarta masa da sauran al'umma musulmai baki ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani. To alhamdulillah, masha Allah, game da gasan da muka sanya dai har yanzu yana nan, kamar yadda na faɗa ba a cikin wannan labarin ne za a yi gasar ba, a labarinmu na gaba ne wanda zai taho, ina jin nan da kwana 2 haka. Insha Allah zan fara shi. Mai suna ko kuma dai bari da in labarin ya zo za ku gan shi, sannan kuma za ku ji yadda gasan za ta kasance. Sannan kuma ɗazu ina zaune sai na samu alert na kuɗi ya shigo daga wata hajiyarmu a cikin wannan channel ɗin. Gaskiya ta ce kar in faɗi sunanta. Ta ce kada in faɗi sunanta, ta ba da ne a sanya a cikin gasa domin Allah, ba sai an faɗi sunanta ba. To wato bayan wannan kuɗin da ta ba da, gaskiya kuma sai ta ƙara yin wani abu da gaskiya ya sanya ni farin ciki sosai fa, sosai fa. Shine bayan wannan kuɗin kuma akwai kuma wani kaso na musamman shi ma daga cikin kuɗin, ta ce wannan kuma a ba wa Adda. Adda dai ina nufin mahaifiyata kenan, so ta ce wannan amount ɗin shi kuma ta ba wa shi ne wa Adda mahaifiyata. 5,000 kuma ta ba da shi ne a sanya a cikin gasa. Shi kuma wancan dunkulallen amount ɗin ta ba da shi ne musamman wa mahaifiyata. Ko duk wanda zai wa mahaifiyarka abu, ai kun san daɗin ba kaɗan ba ne ba fa. Ku fa kwatanta ku je. To Hajiya, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ki fi haka, Allah ya raya miki zuri'arki da imani, Allah ya tsare miki gabanki da bayanki. Insha Allahu gasa zai taho nan ba da jimawa ba a cikin sabon labarinmu nan da ina tunanin nan da kwana 2 insha Allah, kamar yadda na faɗa. Sai ku taya mu yaɗa wannan shirin saboda ya zamto cewa mutane sun san da gasan tun a cikin wannan littafi, yanda in aka shigo sabon littafi za su matso. Wanda gasan zai kasance insha Allah yanzu kan da na ɗaya da na biyu da na uku, wataƙila a hankali ma abin ya ƙaru insha Allahu rabbi. To ku taya ni godiya don Allah wajen wannan uwa ta mu hajiya ta, to duka dai gaskiya ku taya ni godiya don Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Addama kuma tana godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu a gobe a kashi na biyu insha Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.